Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Idan ta doshi ɗakin nata ko na Salis ɗin, a haka ta tattara ko matsanta suka fito da Umma. Ganin har sun kusan ƙarasawa ba ta daina hawayen ba. Umma ta ce, yanzu Safiya, a haka za a maida ke kina hawaye? Ba dole kishiya ta raina ki ba? Ta share hawayen tana ƙarfafa zuciyarta. Da sallama suka shiga gidan. Amira ta amsa tana fitowa daga ɗakin nata. Turus ta ganin Safiya, nan take baƙin ciki ya mamaye ta har ta kasa dannewa, sai da ya bayyana a fuskarta. Ta juya ta shige ɗakin nata. Umma ta ce, ina makullin? Safiya ta ce, babu a wajena, sai dai na kira shi. Yana kasuwa ya ga kiranta ya ɗaga, ko amsa sallamarsa ba ta yi ba. Ta ce, na dawo babu makulli. Ya ce, kin dawo? Yanzu kina gidan? Ta ce, eh mana. Ya ce, ga nan zuwa, ai ban san za ki dawo ba, me za a taho muku da shi? Ba ta ce komai ba, ta katse wayar. Ta kalli Umma ta ce, Umma ki je kawai, wai baya kusa, kar mu ɓata miki lokaci. To dama ita ma tana son zuwa kasuwa 'yan siye-siyenta, don haka ta ce to shikenan, Allah ya rufe asiri ya ƙara karewa, ai ta haƙuri dai. Safiya ta amsa da amin. Umma ta tafi, sai ta shiga kicin ta ɗauko turminta ta nemi waje ta zauna tana jiransa. Ba a jima ba ya shigo gidan da ‘yar fara'arsa. Ya ce, ashe kin dawo, sannu bari na buɗe, insha Allahu komai ya wuce. Kullum sai na shiga na sake dubawa, babu komai a ciki, ko kallon inda yake ba ta yi ba, shi kaɗai yake yi. Ya je ya buɗe ya shige, yana cewa, bismillah Safiya, shigo mana. Ta shiga ranta a ɓace, ta ce, ina kayan shimfiɗa? Ya ce, suna nan, na sa an wanke, yanzu kuma aikin daina amfani da su ko? Ta ɗauki tabarma da sallaya bayan ta ajiye kayanta da ta shigo da su, ta fice daga ɗakin. Ya fito ya tsaya a ƙofar ɗakin yana kallonta, tana ta shimfiɗar tabarma a tsakar gida. Ya ce, Safiya, ina ta magana kin ƙyale ni, me kake cewa? Ta tambaye shi, fuskarta babu yabo babu fallasa. Ya ce, ya za ki zo ki zauna a waje, ko gaisawa ba mu yi ba, ballantana ne muke bayani. Ta shiru ba ta ce komai ba. Ya zo ya tsuguna a gefenta, ta kau da kai tana danna zuciyarta daga jin haushin shi da take yi. Ya ce, Safiya, menene? Ko baki so kika dawo ba? Baba ne ya ce sai kin dawo dole? Har yanzu bata kalle shi ba. Ya tashi ya fita. Ya ce, za ki girki ko? Da me da me za a kawo miki? Nan ma dai babu amsa. Ya fita yana jin babu daɗi a ransa. Tana nan zaune. Ya dawo da cefane ya ajiye mata, sannan ya je ya buɗe ɗakinsa, ya fito mata da kayan abinci. Ya ce, ki duba ko akwai abin da kike buƙata sai a kawo. Ta yi banza da shi. Ya ce, na fi so na ga kin shiga ɗakin ki Safiya. Ta ce, idan da rabon shigar nan gaba zan shiga. Ya ce, me kike nufi ne? Ta tashi ta shiga kicin, bata ce komai ba. Shi kuma ya koma kasuwa. Da ta gama girkin ta dawo ta zauna a tsakar gidan. Gashi ba ta da babbar waya, ballantana ta samu abin da zai ɗebe mata kewa, sai ta dinga saka da warwara. Amira ta fito ita ma tana zirga-zirgarta a tsakar gida, tana waƙa cike da nishaɗi, babu wanda ya kula wani. Tana nan har aka yi sallar la'asar. Yaran sun tafi islamiyya, sai ita kaɗai. Ta tashi ta yi girkinta na dare, ta yi wanka a tsorace, ta shiga ɗaki, ta saka kaya, ta ɗauko kayan shimfiɗa har da net. Har da net ta fito da su, tana idar da sallah, ta yi masu shimfiɗa a wajen. Suna cikin cin abinci. Salis ya dawo ransa ya yi matuƙar ɓaci.
Ya ce, Safiya, menene haka? Kamar bata gane nufinsa ba. Ta ce, me aka yi? Ya ce, wannan ai raini ne, ya za ki maida ni yaro? Kin ce ga matsala, na kawo maganinta, kuma kin shiga ɗaki, kuma kin ƙi shiga ɗakin ki gwada ki gani don wulaƙanci ba za ki shiga ba. Ta ce, ai na faɗa maka na gama kwana a ɗakin nan tun da ka ce dole a gidan nan zan mutu, ga ni nan zan zauna a tsakar gida har zuwa ranar da baƙin ciki zai yi ajalina. Baban Na'ima, na tsane gidanka sosai. Ya ji haushi ya ce, ba gidana kika tsana ba Safiya, ni kika tsana, kuma duk tsanar da kika yi mini haka za ki zauna da ni, ba zan kama miki haya ba, kuma aure na da ke babu saki, sai dai ki ta rayuwa a tsakar gidan. Ya shiga ɗakinsa, ita kuwa hankalinta kwance ta gama cin abincinta, sannan ta ɗauki nashi ta kai masa ɗaki ta fito. Da ya fita sai 10 na dare ya dawo, lokacin yaran sun yi bacci. Yana zuwa ya ɗauki Na'ima ya kai ta ɗakinsa ya kwantar, ya dawo ya ɗauki Kausar ma tana kallo, ya bankaɗo ƙofarsa, sai ita kaɗai a tsakar gida. Haka ta kwana a tsorace, gani take kamar za ta ga waɗannan ƙadangarun. Haka Safiya ta dinga wannan rayuwa har tsawon wata 3. Idan ta shiga ɗaki to abu za ta ɗauka, don a tsawon lokacin nan ko sharar ɗakin nan ba ta taɓa yi ba. Rayuwarta ta koma tsakar gida, ana ji ana gani. Salisu tun yana fushi har ya saba, ya kai ƙararta ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Baba ya mata duk faɗa da nasihar duniyar nan, amma wanda ya nisa baya jin kira. Ita kaɗai take kwana a waje, yaran sun koma ɗakinsa da kwana. Ranar kwananta Salisu ya kwana tare da yaran, yana kwana. Ranar kwanan Amira ya kwana a ɗakin Amira. A tsawon wata 3 babu wata mu'amala da ta haɗa su. Amira kuwa ranta fes, har gayyato ƙawayenta take yi don su zo su ga kishiyarta a tsakar gida, sai ta ba su labari. Haka dangin Salis idan suka zo wajen Amira sai dai su bi ta da kallo, suna ganin ai abin da ta yi ne ake yi mata. Salma ma babu yadda ba ta yi da Safiya ba, amma ta ƙi shiga ɗakin nata. Idan ƙawayenta suka ce za su zo, ba ta ma bari su zo, sai ta ce ba ta gari. Ba wani abu take ji game da gidan ba yanzu, don alhamdulillahi tun kafin ta gama amfani da magungunanta ta ji salama a zuciyarta. Kawai dai ta saka a ranta ne ba za ta shiga ɗakin nata ba ne. Rana ɗaya babu zato Salisu ya ce ta shirya za su tafi anguwa. Ta ɗauko hijabinta, ya ɗauke ta a babur. Tafiya mai nisa ta kai su wata unguwa. Suka sauka, ya buɗe ƙofar gidan da makulli, tana kallonsa da mamaki. Ya ce bismillah, ta bi bayansa. Gida ne ƙarami mai ɗakuna biyu, kicin da banɗaki. Ta kalle shi da son jin ƙarin bayani. Ya ɗage kafaɗa ya ce gidanki ne, gidan hayar da kike so a kama miki ne. A sanyaye ta ce na gode. Ya ce ki shiga ki dudduba. Ta ce ai ba sai na duba ba ma, na gode. Ya ce gobe sai ki dawo. Ta gyaɗa masa kai alamar e. Ya ce Safiya kenan, yanzu kuma za ki iya kwana ke kaɗai, ba ki ji tsoro ba, unguwa ba ki san kowa ba. Ta ce na yarda. Ya ce ai shi kenan, Allah ya rufe asiri, gobe sai ki kira masu taya ki tarewa ko? Na sa an yi sauka tun shekaran jiya da safe, zan kawo mota a kwashe kayan. Ta ce to na gode. Haka kuwa aka yi. Washe gari Safiya ta tare a gidanta. Amira ba ta san zancen ba, sai da safe yake faɗa mata. Ya ce ta shirya ta je. Ta ce ba za ta je ba, ba za ta samu damar zuwa ba, jikinta ba ta ɗan jin daɗi saboda sosai ta ji baƙin ciki. Ita so take Safiya ta gaji da zaman tsakar gida, ta ce sai ya sake ta, ta ƙara gaba ta huta da ganin kishiya. Ashe shi zama daram tun da har biye mata yake, ya kama mata gidan haya. Ai kuwa yana fita ta kira Hajiya. Bayan sun gaisa ta ce Hajiya, su yaya za su je tariyar Safiya, ni ba ni da lafiya ne. Hajiya ta ce tariya kuma? Wace Safiya? Amira ta ce ai ya kama mata gidan haya, yau za ta tare. Hajiya ta ce gidan haya? A lallai Salis wuyansa ya isa yanka, yanzu har ya kai ya yi abu ba tare da sani na ba. Amira ta ce Ai ban san ma biki sani ba, da ba zan kira ki ba. Sai an jima ta kashe wayan, ta zauna tana ta kumbura. Nan take Hajiya ta kira shi a waya, bai zo ba sai da yamma da ya dawo daga kasuwa, saboda ya san kwanan zancen. Yana shiga ya ga fuskar Hajiya kamar hadari, jikinsa ya yi sanyi, ya zauna yana gaishe ta, bata amsa ba ma, tana fargabar magana. Da gaske ka kama ma yarinyar na gidan haya? Ya ce Hajiya, ai gani ne abin yayi yawa, wata nawa tana rayuwa a tsakar gida, wannan ko mara gata ai ƙarshe kenan. Hajiya ta ce to ba ita ta ɗora wa kanta ba, ko wani ne ya hana ta shiga ɗakin nata, sannan ya muka da kai a kan zancen haya, ba na ce maka idan ta dage sai ka kama mata gidan haya ba ta tafi gidansu? Ya ce ki yi haƙuri Hajiya, tun da na riga na kama, so nake ma na fara ginin wancan filin, idan na gama sai mu koma ga baki ɗaya. Ta taɓa baki ta ce to ban dai maka baki ba, amma wannan figigiyar in dai kana tare da ita ban ga ranar da za ka yi gini ba, banda samun wuri. Yarinya duk yadda ta ce haka za ka yi, ga gidanka amma ta saka ka kashe kuɗi ka kama haya, lallai ya hau. Ya ce ki yi haƙuri Hajiya, bari na tafi sai da safe. Ya tashi ya fita yana jin ransa babu daɗi. Yanzu haka zai zuba ido Safiya ta tana yi kunci a gidansa tunda ta kafe a kama mata haya ya ga gudun ruwanta. Dama bari yayi sai ranar gegginta a tariya, saboda haka kai tsaye gidanta ya nufa. Ko sallama bai je yayi da Amira ba, ya shiga da sallama, suna ɗaki a zaune da yaran. Ya ce ku dinga kulle gidan nan fa, kin ga sabuwar unguwa ce, ga mu baƙi a unguwar. Ta ce to insha Allahu, sannu da zuwa. Ya amsa yana kallonta cike da ƙauna. Ya daɗe bai ga kwalliyarta ba, ya daɗe bai ganta cikin sakewar fuska ba da walwala ba, sai yau ɗin da ya yi mata abin da take so. Ta kawo masa abinci, sai ga su suna tafiyarsu da suka daɗe ba su ba. Ya gama cin abinci suka ci gaba da firarsu. Ya ce yau dai za ki bacci mai daɗi ko? Buri ya cika. Ta yi murmushi ta ce ai kuwa dai, sai yanzu hankalina ya kwanta. Ya ce ni ma yau nawa zai kwanta, wallahi kin bani mamaki Safiya. Ƙiri-ƙiri fa kika zaɓi nesa da ni, yaushe rabona da ke, ko kewa ta ba kya yi, babu ruwanki, sai dai mu kalli juna ko? Tana shirin yin magana, kiran Amira ya shigo wayarsa, ya ɗaga, ko sallama babu. Ta ce ba ka dawo daga kasuwar ba ne? Ya ce na dawo, na wuce gidan Safiya ne, kuna lafiya dai ko? Ta ce ina fa lafiya, tun rana ciki na yake ciwo wallahi, ga Soban ma jikinsa da zazzaɓi, ni dare nake tsoro ma. Ya ce subhanallahi, tun yaushe yake zazzaɓi? Ta ce tun safe fa. Ya ce to bari na saka a kawo muku magani. Ta ce kenan ba za ka dawo ba? Ya ce eh, da nisa fa unguwar. Ta katse wayar tun kafin ya ƙara magana. Ta kira Hajiya a marairaice tana faɗa mata ba su da lafiya sosai, kuma yau kwanan Safiya ne, tana tsoron dare ita kaɗai a gida, don haka za ta tafi gida ta kwana. Hajiya ta ce ba zai yiwu ba, kar ta je ko ina. Ya gama waya da wanda zai kawo mata maganin, sai ga kiran Hajiya yana ɗagawa. Ta ce Salis, ka je ka kwana a gidanka, ka kula da jikin matarka da ɗanka. Ya ce Hajiya, na sa a kai musu magani. Ta ce to ai dare ake gudu, bai kamata su kwana su kaɗai a gida ba. A fasata ta ce to ba illar rabawa mata gida ba kenan, na faɗa maka dai ka tafi wajensu. Ya ce to Hajiya. Ya kashe wayar, ya kalli Safiya ya ce Amira ba su da lafiya, Hajiya ta ce na tafi, duk da bata ji daɗi ba. Ta daure ta ce to babu damuwa, ka je ɗin sai da safe. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.